الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس والطبيب عليل. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin yardansa ne da amincewarsa ya kawo wannan lokaci mai albarka a kuma wannan asbahi mai albarka, asbahi na yau 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 5 ne ko 6? 5 ga watan 4, shekara ta 2020. Da ikon Allah da amincewansa za mu ɗaura a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda yake gudana a wannan wuri mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. A jiya mun kwana ne a aya ta 35 a cikin Suratu Shura. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 36 a cikin Suratu Shura. Aya ta 36 insha Allah akan ta za mu tashi. Fama utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa: fama utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya. Babu wani abu da za a ba ku, ya ku mutane, daga cikin ni'imomi na wannan duniya, wanda ni'ima ce wanda take mai gushewa, mai karewa, face ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Shi ne ma'ana duk wani abin da aka ba ku a nan duniya, dan Allah ya ambata ya ce min shay'in, na daga wani abu, domin a nuna mana ƙanƙanta abu, a yi taƙalilin abu duk yadda kuke ganin shi. To babu wani abin da za a ba daga wata ni'ima na duniya, daga wani jin daɗi na wannan duniya, daga wani ƙawa na wannan duniya, face wannan abun famata'ul hayatid duniya, dan jin daɗi ne wanda yake na rayuwar duniya wanda yake mai gushewa, zai gushe.
Ko kai ma ka gushe ka bar shi, ko shi ya gushe ya barka, ko kai ka gushe ka bar shi. Wa ma inda Allah khairun wa abqa. Abinda ke gun Allah subhanahu wata'ala, abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada muku na lada, abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada muku na sakamako, khairun wa abqa, wannan shine yafi alkhairi, shine kuma yafi wanzuwa. Amma gaba lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka kasance suna dogaro ga ubangijinsu. To abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada na lada, abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada na sakamako, abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu na aljanna, wanda a cikinta akwai ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. To wannan abin ya fi alkhairi fiye da shine ma'ana duk wani abu da samu na duniya. Shi yasa yana daga cikin mafi girman hasara mutum ya sayar da lahirar shi, ya zama da cewa ya zaɓi duniya, ya ba da lahirar shi a matsayin ita medium of exchange ɗin, sai ya karɓi duniya, ya ba da aljannan shi ya karɓi duniya. To babu abin da ya fi hasara irin wannan hasara. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya nanata mana irin wannan aya a cikin suratul Qasas. Allah subhanahu wata'ala ya ce:
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Wancan wa ma utitu.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya. Kaga a can ya ce wa ma utitum, kuma babu wani abu da za a ba ku, babu wani abu da za a ba ku daga cikin ababe da ake badawa min shay'in a wannan duniya, face wannan abu fa mata'ul hayatid dunya, dan jin daɗi na rayuwar duniya. Shi duk wani abu da aka ba ku dan jin daɗi na rayuwar duniya. Wa ma inda Allah khairun wa abqa lil ladina, wa ma inda Allah, a wancan ya ce wa zinatu kai ko eh, wa ma utitu min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha, da kuma kawani na duniya kawai. Wa ma inda Allah khairun wa abqa, abin da ke gun Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi alkhairi, shine yafi wanzuwa. Afala ta'qilun, ba ku hankalta ne? Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu akan mu hankalta, domin idan ka kalla duniya duk lokacin da ta zo wani jin daɗi ya zo, to haɗe yake da me? Haɗe yake kuma da rashin jin daɗi, haɗe yake da a gurbace. Saboda yau za ka samu wata rana ka ana maka jaji, za ka ci zaɓe yau a ta fafutuka, mutum ya ci zaɓe ya zama ciyaman, ko ya zama gwamna, ko ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama ɗan majalisa, ko ya zama distinguished senator, amma sai ga lokaci ya zo kuma kaga an zo ana mashi jaji, ana zaune ya faɗi zaɓe. In gwamna ne ya gama tenuwan shi, ko shekara nawa ma zai yi, ya gama tenuwan, in har ya rayu kenan zuwa wannan lokaci da ya gama, ba impeachment ɗin shi ba, a cire shi ba. To haka rayuwar duniya take. To haka shi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a wancan ayar da cikin ƙasa take cewa afala taqilun, ba ku hankalta ne? Ka kalla waɗanda yake duk wani mukami da zaka riƙe, duk wani abu da zaka samu na dukiya, akwai waɗanda yake sun riga sun rigaye ka, sun samu abin da ya fi naka. Dan da haka ba kai ba kanka ba ne faru.
Idan misali kana gwamna, kai ne farau? Ba kai ba ne farau. Akwai gwamnonin da sun wuce kafin kai. Idan kana shugaban ƙasa, kai ne farau? Ba kai ba ne farau. Akwai shugabannin ƙasar da suna mulki suka mutu a ƙasar nan. Idan kana shugaban ma'aikata, chief of staff, ba kai ba ne farau. Akwai chief of staff wanda yake an yi sun wuce. Akwai waɗanda ma ana kan yi ma kuma suka mutu. Wama Abba Kyari bi ba'id. Abba Kyari sha'anin shakaran ba abu ne mai nisa. Tun da haka rayuwar duniya haka take. Shi yasa Abul Fatih al-Busti a cikin kasidan shi na Anwarul Hikam yake cewa fasafuha kadarun wal waslu hijran. Yana magana kan duniya, ya ce fasafuha kadarun, tantagaryar ta idan ta zo haka to a gurbata take, contaminated abin nan, in ba ka bi shi ka tsarkake shi da kyau, polluted abu ne. Wal waslu hijranu, kuma lokacin da za ta zo zuwa gare ka, kaga ta sadu zuwa gare ka, to hakika ne haka nan kauracewa ne. Dan kamar yadda muke faɗi haka nan za ga wata ran ga abu ana jaji. To Allah subhanahu wataala ke cewa to duk wani abu da ka samu haka nan, fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma inda Allah khairun wa abqa afala ta'qilun. Ba ku hankalta ne? Ba ku hankalta? Kaga ya kamata ku hankalta, a zama masu hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu hankali na hankalta. Allah subhanahu wataala ya mana magana akan duniya. Duniyar nan haka nan wanda yake yan rayuwa ce, wanda yake ɗan jin daɗi ne kaɗan, ba ta da tsawo, ba ta da tsawo, mai gaggawa wucewa ne. Shi yasa ya ambace ta da al'ajila. Kalla bal tuhibbuna ajila wa tadharuna al-akhirah. Inna ha'ula'i yuhibbuna ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Kaga al'ajila. A wani wuri a mace da rayuwa ne na rudi. Ya ayyuhan nasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wa la yaghurrannakum billahi al-ghurur. Kada ku yarda duniya na ta ruɗe ku. Wa mal hayatu ad-dunya illa mata'un ghurur. Dan da haka rayuwa ce wanda yake menene mai rudi, yanzu yanzu ya ta ruɗa mutum. Zai ga wanda ya samu abu ya shi kenan, shi na gani kamar abin da ya hankali shi ya wuce in bai kusantar addini. Ana ba shi wata yan makami sai ga hankalin shi ya wuce, yanzu yana kallon kowa, yana kallon kowa kaskantacce ne. Sai shi kuma ta kifar da shi kuma ya ga ya dawo kuma cikin mutane yana neman mutane. To Allah subhanahu wataala ke cewa duk wani abu da aka ba ku, duk wani abu da aka ba ku aka nan fa ba utitum min shay'in, shine duk wani abu da aka ba ku daga cikin duniyar nan, fa mata'ul hayatid dunya, to wannan jin daɗi na rayuwar duniya kawai, jin daɗi ne na duniya. Fa ma utitum ayyuhan nas min shay'in min na'imid dunya wa zahratiha al-faniya. To wannan abu haka nan, wa ma inda Allah khairun wa abqa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ya ce bal a'a tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna fifita rayuwar duniya, ita kuke zaba, kuna fifita ta. Amma me, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi, ita kuma tafi wanzuwa. Wanda haka a nemi lahira, kada duniya ta ruɗe mu. Duniyar nan haka nan ba gurin zama ba ne. Duniyar nan mazra'a ce lil akhirah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan wa ma inda Allah khairun wa abqa lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wadanda kuma yake suna dogaro, suna shine ma'ana dogaro ga ubangijinsu, shine abin da ke gun Allah subhanahu wa ta'ala shi yafi alkhairi da wanzuwa, amma ga waɗanda suka yi imani Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ga ubangijinsu. Duk mumini za ga yana dogaro ne da Ubangiji ne, kuma duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya san mishi. Allah subhanahu wataala ya ce wa yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah subhanahu wataala ya ce ai tawakkali, fa tawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin, wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi. Dan da aka a dogara ga Allah subhanahu wataala, ai tawakkali, sa'annan sai kuma ai riko da sababi. Ba tawakkali bane mutum ya zauna kawai haka nan ya ce ba zai fita nema ba, ba zai fita ba, zai wani abu ba, Allah zai kawo mashi kawai. Dole ya kai riko da sababi. Qur'ani yana wani riko da sababi a wurare da dama. Ba wai zafin neman zai kawo maka, amma shi ya karke shi a matsayin sababi. Allah subhanahu wata'ala, Annabi Musa da mutane suka nemi shayarwa, Allah ya ce mashi anidrib bi asakal hajar fanbajasat min husnata ashrata aina. Sai ga kawai an samu bohol bohol guda goma sha nawa? 12. Idanu na ruwa bohol bohol guda 12 da ya buga da sandan shi bugu guda ɗaya, kuma dutse ne ya buga da sanda. Kaga an nuna mana riko da sababi. Yanzu bugu da sandan nan shine ya huda dutse ya bohol. Ka je ka samu ƙarfe ma ka bugi kasan gidan ka ga bohol zai fito, ba dutse ba. To amma ga wannan an nuna riko da sababi. Sa'annan lokacin da suka tinkari a teku, ga Fir'auna nan a bayan su ya biyo su, ga kuma mai Annabi Musa sun tinkari teku. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ya ce mishi ne an idrib bi asaka bahr fa awhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Aka ce ya bugi tekun da sandan shi. Kaga wannan riko da sababi kenan. Bugun tekun da sanda shine zai fara tekun? A'a, riko da sababi ake nuna mana. Yana bugawa haka ne ga teku ta dare. Fasalaka lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wa la takhsha. Allah ya buga musu hanya kusasshiya, suka ga ta kawai tana tafiya a ciki, ba wani tabo, ba caɗi, ba wani abu nan. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cikin wannan. Lokacin da maman Annabi Isa Maryam ta haife shi, tana da buƙatar abin da za ta ci. Allah subhanahu wataala ya ce mata ta girgiza wannan kututturar dabina, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Da Allah subhanahu wataala ya dama sai sako mata da shi kawai. Amma an nuna riko da sababi, yanzu girgiza. Kaga wannan dina nuna mana kenan kai riko da sababi, kai musulmi. Musulmi ya zama ci ba zaune bai zama kawai da zai zama haka ne. Wannan ba tawakkali ba ne. Ka zauna ka ce bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi ba, wallahi Allah zai hana shi ya zauna. Dan da haka fita. Kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, dogaro na gaskiya, dogaro na haƙiƙani, la razaqakum, da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayr, kamar yadda yake azurta tsuntsu. Za ka tsuntsu ya tashi fita haka nan, taghdu khimasan, sai ga ya wayi gari yana mai ɗamamman ciki, yana mabukaci, fakiri. Amma wata ruhu ba ya gan shi da yamma haka nan, ga yammaci haka nan da ciki, cikin ya taso. Kaga ya tashi ya nema, zai tashi ya fita, kaga zai abu, amma da ya zauna buɗe ba. Dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To Allah subhanahu wa ta'ala sai fara sifata mana su wa'innan alladhina amanu ala rabbihim yatawakkalun, wanda su lahira suke fifitawa. Sai ya ce wallazina yajtanibuna.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi. Daga cikin sifofi na waɗanda suka yi imani suke fifita lahira akan duniya, Su ne waɗanda suke nisantan manya-manyan laifuffuka, manyan laifuka kamar su shirka, kamar abin da ya shafi a saba ma iyaye, wanda yake wa'innan kabira ne daga cikin alkaba'ir, kamar kashe rai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a kashe. To za ka suna nisanta irin wa'innan abubuwan, yajtanibuna kaba'iral ismi, suna nisantar manya-manyan laifuffuka, alkaba'ir. Abin da ake ce ma kabira a gurin abin da ya shafi laifi shine duk wani laifi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi, da aka ambace shi aka gwama shi shine da wani azaba ko da wata hukuma da za a yi, to wannan kabira ce. Yana da cikin ta'arifi na wasu daga cikin salaf. Yadda aka duk wani laifi da za a gwama shi aka a ce me wanda ya aikata wannan laifin gashi a gwama shi da wuta, a ce wuta zai shiga, in ya shiga wuta zai dawoma a ciki, wannan kabira ne. Shi sa shirka ita ce menene mafi girman kabira. Sa'an nan ga kashe rai, sa'an nan akwai gudu ranar lokacin yaƙi, tawalli yawm zahaf kenan, yana daga cikin alkaba'ir. Sa'an nan akwai saba ma iyaye, akwai irin su cin riba da sauran laifuka da dama. To Allah subhanahu wa ta'ala ce to su ina suna nisantar kaba'irul ismi wal fawahisha, kuma suna nisantar alfasha. Abdullahi bin Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare yarda da shi, ya ce abin da ake nufi da alfasha a nan shine ana nufin me? Ana nufin azina, shine suna nisantar zina, domin zina mai alfasha ce mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Isra'i ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, ka kusantar da ma kada ku yi. Lalle ita zina ta kasance alfasha ce kuma ta munana, shi ne ma'ana ta zama tafarki. Wanda haka zina laifi ne wanda yake babba, tunda yanzu yana da cikin laifuka da za ka ce ana ɗaukar su shi ne ma'ana babu nauyi, ana ɗaukar su ba bakin komai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idza ma ghadibuhum, kuma idan shine ma'ana suka yi fushi akan wani wanda ya zalunce su, akan wani wanda ya musu wani abu ba daidai ba, hum yaghfirun, su suna gafartawa. Na kan muna musu ya su gafarta. Dan da kuskure ne kaji mutum ya ce ni ba na yafe ba. Da kuma da za a ta yi abu da shi ga mutum ya ce ba zai yafe. Kaga mutum tsakanin shi da yaran shi samu wannan matsala, yana ai kawai ai ni shi kenan kawai ni ba zan taɓa yafewa ba. Haba lalla. Kaga abin da bai kai ya kawo ba. Mutum tsakanin shi da matan shi samu abin da dinga haƙuri ya ce ai ni ina ai ba zan haba ina zan yafe ba. Me matsalar ta? Matsalar wallahi ba ta gama tuwo da wuri. Ha, ba ta gama tuwo da wuri sai shi kenan. Eh, zai ga wani abin da bai kai ya kawo wanda za a iya sasanta ta yana ba ta gama tuwo da wuri. Na taɓa jin wanda ya dinga haka yana magana, shi na shi hujjan kenan, ba ta gama tuwo da wuri. To da kaga sai a ce to ke wani ya mata magana ki dinga gama tuwo da wuri, ki gama mai tuwo da wuri. Ke kuma ba a kai kuma ka yi haƙuri. Kamar mutum ya doke ka ya ce ai shi ba zai haƙura ba kawai, aure ya gari. Wannan kuskure ne. Kai ma kana ma Allah subhanahu wataala laifi, Allah kuma yana gafarta maka. Da Allah na kama mu da laifukan da muke haka nan, kamar a tafsirin mu na jiya Ma taraka ala dhahriha min dabba. To Allah subhanahu wataala yana jinkirtawa in aka yi aka nemi gafara kuma ya yafi. Shi sa Allah subhanahu wataala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ce su yi afuwa kuma su kau da kai. Saful jamil kenan, kau da kai mai kyau. Fasfahi safal jamil. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba kwa san Allah subhanahu wataala ya gafarta muku kuma? Sayyidina Abubakar, Allah subhanahu wataala ya kare yarda da shi. Wannan ayatin da ya sauka ne akan ayoyi ne haka da jerin ayoyi na kasafi da aka ma Aisha. Sayyidina Abubakar da ya yi rantsuwa da ba kan wasu ba zai taimaka wa wasu ba cikin waɗanda suka tarayya gurin jifan shi da wannan abu, gurin sanya su cikin halin da suka sanya su, da ita Aisha din da kuma iyayenta har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na gurin wannan kullu wannan kasafin. To Abubakar ya rantsuwa da ma lokacin yake cewa ba zai abin nan ba, amma da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya shikenan. Allah subhanahu wataala ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Daga ciki akwai Mistah wanda Abubakar na taimaka mashi, mabukaci ne, yana ƙarshe ya shiga cikin wannan gurin masu jifan Aisha da wannan. Abubakar ya ce ba zai ƙara taimaka mashi ba, amma wannan ayi na sauka Abubakar ya ce me? Ce muna so Allah ya gafarta mana, an gafarta. To haka wa'annan bayan Allah suke, idza asabahum al-baghy hum yantasirun. A wannan mene ko wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Shine idan suka yi fushi, aka fusata su akan wani abu suka yi fushi, hum yaghfirun, sai ga sai su ne sai su gafarta, za su yi gafara. Dan da aka sifa na gafara abu ne wanda yake mai kyau ga muminai a lokacin kuma gurin da ya dace a yi gafara, kamar yadda ayoyin gaba za su nuna mana. Akwai inda yake sai an dan taba, akwai wanda yake zuma ne ya dauni sai da wuta. Don da kaga akwai gurin da za a yi gafara, akwai inda ba za a yi abin ba. Akwai wanda in ya taka ka ƙyale shi, gobe zai taka ka sau biyu ne. In ka ƙyale, jibi zai uku. In ka ƙyale wata ran ba taka ba zai rushe ka ne. Ka ƙyale wata ran sai ya bangaje ka faɗi. Kaga akwai wanda za ka in ya taka ɗin haka nan, to za ka in ka fahimci yanayin shi haka nan, yana takawa ka same shi ka taka shi, shi ma daidai da yadda ma ko ƙasa da yadda maka, abinda ba a so shi ne ka zarci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Dan da haka suna me? Suna gafartawa. Yana cikin sifar ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawlan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Dan da haka ana son mumini ya zama haka, in dai ba a ce an taka alfarman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fi aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina istajabu li rabbi, kuma su ne waɗanda yake suka amsa ma ubangijinsu. Yana daga cikin zuwa sun karɓa ma ubangijinsu. Malaman tafsir suke cewa wannan aya ta sauka ne a cikin sha'ani na al'ansar, sha'anin wasu daga cikin wannan ansar, mutanen Madina, wanda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su sai suka karɓa kira kawai. Wallazina istajabu li rabbi wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah. Sun tsaye da sallah. Idan aka ce tsaye da sallah, ba yin sallah aka faɗa mana ba, tsaye da ita. Tsaye da ita shine ya ƙunshi me? Mutum ya yi ta akan lokacinta, ya ba da farillanta da duk abubuwan da suka kamata haka da suka kamace ta na rukunai, sharuɗanta su cika. Mutum kuma ya yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. To idan mutum ya yi wannan ya tsaye da sallah. Amma idan mutum ya sallah yadda ya ga dama, to wannan bai daga cikin tsaye da sallah. To kuma duk ayoyi da suke magana suna mana magana ne menene kan tsaye da sallah. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Wannan sallah kaga ibada ce babba, rukuni daga cikin rukunin musulunci. Wa amruhum shura bainahum, sa'annan kuma al'amarinsu Suna shawara tsakaninsu. Dan al'amari yanzu haka nan kan al'amari na duniya da kuma al'amari na addini, wanda yake abin da yake ba nasi ba ne qat'an, wanda yake ya riga yanke wannan abu, za su zauna ya fi shawara, sai a shawara. Shi yasa ba burgewa ba ne mutum ya ce baya shawara. Zan ko da za ka ya ce bai shawara, ko da matar shi ma ba zai shawara. Da kai ba shawara da mata, shawara da mata haka ne yanzu yanzu ya abin nan. A yi shawara, in kai shawara kuma kai magana da abin daga cikin shawara za ka yi fitar da wani abu wanda yake da natija mai kyau. Amma mutum ya zauna ya ce baya shawara, sai ai ba a shawara da mace, wallahi mace kai ba a shawara da ita. Mace ba ya kawo maka abin da kai baka hange shi ba, mace ta zo da abin da kai baka hange shi ba. Lokacin sulhul Hudaybiya da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga masahabbai, ya ce to yanzu a yi tahlili bayan an yi wannan sulhu. Duk abin bai musu daɗi ba, yanayin abubuwan da aka yi, su suna so a shiga Maka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai tahlili a masu hadaya a soke hadaya nan, a aske kai. Sahabbai da sai suka tsaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu bai mashi daɗi ba, sai ya shige gurin matan shi Ummu Salama. Suna tare da ya shige yake cewa, ya ce ina ji ma wa'innan mutanen tsoro na uquba na Allah subhanahu wataala, ina umurtar su da su yi abu, amma kuma ba su aikatawa. Na umurce su na ce su yi kaza, su aikatawa. Ina ji musu tsoron abin da Allah subhanahu wataala ya saba musu. Kaga mace ce yanzu ya koma ne, ya koma shi da matan shi, yanzu ana tattauna kan abu. Sai ta ce mashi a'a, ba haka ba ne, ce ba wai sun yi aikatawa ba ne, suna jiran kai ka fara aikatawa ne. Ka kai a matsayin ka na shugaba, ka duba ita ta fahimci wani abu yanzu. Wannan mace ce ba mace bace? To tana jiran, suna jiran ka fara aikatawa ne. Yanzu idan ka fita kawai, kada ka ba kowa magana, kawai a ga fara yi. Wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam kawai kira wanzamin shi, aske mashi kai. Da ya fara mashi aski ya kara nan da nan kowa ya fara yi. Kaga yanzu ta dalilin mace, kaga yanzu ne, kaga yanzu an samu kaucewa wannan matsalar da zai taso, wanda kuma za su halaka akan wannan. Da za a zo na haka ɗin, kaga shi ke tun da kaga ana shawara da mace, sai ta kawo ra'ayin da yake kuma ra'ayi mai abin nan. Lokacin da Annabi Sulaiman ya aika ma ita Malikatu Saba da wasiƙa, kaga ai shawara take. A lokacin bata musulunta ba, mace ce shugaba, amma lokacin kaga da ta kira mutanenta ai shawara, take ce musu, ta ce musu: "Inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Qalat ya ayyuha al-mala'u aftuni fi amri, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin, wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin." Ta tattara su yanzu na neman shawara, ga takarda an aiko mun haka, ga abin da takardar ya kusa. Kaga takardar, kula da takardar akwai zafi a ciki. Shugaba ne, ita ma tana da sarauta, kamar da Ado da Wuda yake cewa, ce me yake cewa? "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim." Ka tana da sarauta mai girma. To amma ga takarda ya zo mata yanzu ana mata umarni ne: "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya", kada kin wani girman kai, kawai wa tuni muslimin, kada ku mun girman kai, ku zo mun kuna musulmai. Kaga ita jama'a take nan. Kaga yanzu kaga takarda akwai me? Akwai zafi a ciki. In irin yare na gayu za a yi, kace akwai rainin wayo. Yaren gayu kenan, sai akwai rainin wayo. Kawai wa tuni musulmi. To yanzu kaga su wa'incan da ta kira suna shawara sun fahimci irin wannan kenan akwai rainin wayo a ciki. Amma raina wayo.
Mu yanzu wannan guri ya a ce mu za a gaya maka. Kaga su yanzu yan fada ke sai kawai suka ce mata me? Nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin shadid. Eh, mu masu ƙarfi ne, mu masu tsanani ne a wurin yaƙi. Wal amru ilayki, kawai yanzu umarni kawai yana gunki. Fanzuri ma za ta aure ki, duba kawai ki gani menene za ki umarni da shi. Umarni kawai na gunki, yanzu umarnin ki muke jira. Kaga yanzu su ne suke nema a je a yaƙi. To amma kaga tunda mace ce ba, amma ta hangi wani abu, ta hangi wani abu, take cewa me? Ya ce musu innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Lallai al-muluk, irin masu mulkin mallaka, irin wayannan masu mulki, idan suka shigo cikin alƙarya suna ɓata wannan alƙarya, za su lalata ta, sai sanya manya-manyan zai ga sun koma ƙasƙantattu, a kan kama masa a ɗaɗɗaure su, kama sarki, a kama shugaban, a ɗaure, a yi kaza, a yi kaza. Afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun, haka suke aikatawa har ya zuwa yanzu haka ake. In al'ummar suka shigo guri zaka sai su lalata ta. Afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Kaga yanzu ta faɗi zai ce to amma yanzu bari a gwada su, bari a ɗan tura masa da ɗan wani abu, a ɗan tura masa da wani ɗan kyauta, wani cin hanci. Wa inni mursalatu ilayhi hadiyatin fa naziratun bima yarji'u al-mursal. Sai mu tsaya mu duba mu ga meye wa inda yan saƙon za su dawo da shi. Kaga aka tura daga nan za a iya ganewa, yanzu a gane waye wanda ya turo wannan abu. In ya kakkarɓe ya ce to ba komai ba komai, ya ce eh to sako sako ne dama kawai abin da yake nema kenan. Kaga sai a san yanzu za a bi da shi. Amma idan ya ce a to sai a duba a ga me ya kamata a yi, da ƙarshe ya ga musulunta shi ne zaman lafiya. To da haka mata yanzu mace ce ta yi wannan tunanin, take da irin wannan fikira. To har yanzu akwai mata wanda suke da irin wannan fikira, suna da tunani. Sai ga za ta kawo wani abu, za ta kawo abin da yake ya fi na mijinta. Ba laifi ba ne ko kishiya za ka mace kai shawara da ita. Za a samu shawara mai kyau wani mutum ko? Eh, za ka mata kishiya ka ce to ina so zan miki kishiya da wadanda, bari mu shawara. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. To kaga duk ire-iren wa'annan akwai buƙatuwar shawara akan abubuwa. Idan aka ba da shawara kuma ka tsaya ka duba ne. Ka gani yanzu mace ce amma kaga irin fikiranta, kaga irin tunaninta. Wa'annan cewa suka ya je a yaƙi, za su je su yaƙi da Annabi Sulaiman za su iya? Mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wani mishi da aljannu. Ba wuce da cewa faɗa da aljanni ba riba. Za ka yi faɗa da aljanni haka nan wanda ba ka ganin shi akwai riba. Ka riƙe bindiga kai haka kana sai ta wani wuri ya zagayo ta bayan ka ya same ka ƙi maka ka faɗi ka faɗa. Shi ne ya maka gani shi. Ina ganin kai ka ji duka ta baya. Ka ji an kwana maka wani kota ta baya. To wani faɗa da aljani babu riba. To ita da za ta yi wannan kaga da ba za ta ci riba ba. Amma ta yi wannan tunani. Akwai wanda daga cikin manya a ƙasar nan, wata ana fira da shi yake wani magana. Magana shi na lura da abu sosai, akwai abun koyi a cikin magana. Yana fira yake cewa ce idan da za ka zo ka ga akuya, kaga akuya tana zagin kura. Ce to ba akuyan za ka kalla ba. Ka tsaya ka duba me yake bayan akuyar. Kaga akuya ne ta samu kura tana ta zagin kura, tana ma kura rashin mutunci. To in kana da wayo ba akuyan za ka kalla ba. Me za ka kalla? Akwai abin da ke bayan akuyan nan wanda yake ya fi ƙarfin kura. Shi ne ba ta damar ta wuce wannan abu. To haka ba komai yake afkawa. Yanzu kana tafiya akan hanya kawai kaga wani ƙaramin yaro ya zo ya bangaje ka. Sai mashi kai, ba ka buge ni ba? Ya ce an buge ni ko kana da abin yi? Ya ce wanda abin yi tafi. Kawai a zauna lafiya.
Saboda me? Ba yaron za ka kalla ba, akwai abin da ke bayan yaron. Ai na buga wannan misali domin irin haka na faruwa. Idan ana so a kwaci wayan mutum, irin masu kwacen wayan nan da sauransu da suke wani lokaci, ai yara suke turawa. Sai ga ɗan ƙararren yaro kana tafiya a kan hanya, sai ya zo ya same ka, ya zai bangaje ko ya maka wani abu. Sai musu kai kana gani yaro ne da kai wasu za ya ce an maka ko kana da abin da za ka yi. Sai ni kake gaya ma an ka biyan mishi aka abin da yanzu sai waɗancan su taso wanda yake abin da sai a zo a maka rashin mutunci. To amma kana gani abin da ba shi za ka kalla ba, yaron kalla ne abin da ke bayan shi. To haka idan mutum na da irin wannan dabara, mutum zai tsira daga abubuwa da dama. To Allah subhanahu wataala ya gaya mana a nan ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amuran suna shawara tsakaninsu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shawara ma da sahabbai, sai shawara da su akan abu. Ka duba a yaƙin Khandaq, gazwatu Ahzab kenan, lokacin da aka zo kaga shawara akai, yanzu me za a yi? Ga shirin rundunar ta taso mana, runduna mai ƙarfi wanda an girgiza mu ne girgizawa da kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. An girgiza mu ne girgizawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wannan. To amma a wannan lokaci me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai yanzu a shawara. Salman Farisi ya ba da shawara a gina ne, a yi gwalolo, a yi rami haka wanda ke zai zama kanuwa kan da gaji haka ake yi, kuma nan aka fara aiki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya umarce shi ya shawara. Allah ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka musu afwa, ka nema musu gafara, ka yi shawara da su a cikin al'amari. In za ka shawara da mutum lokaci yana jin daɗi, ko ƴaƴanka ne in za ka shawara da su lokaci ya sun ji daɗi. Ko da ba abun nan ba za a yi shawara, yanzu ina so in kaza, sai ga wannan ya kawo shi, wannan ya kawo shi, sai ga sun ji daɗi. Yanzu suna gani kawo da su mutane, ko da an kuma abin da ya ce, ko da ya kawo ina gani, amma ni ana shawarar da kaza aka yi. Sai duk shawarar ku na da kyau da aka kawo gyara da kaza, aka kana gina su yanzu akan wani abu. Sa'an nan kuma yanzu ka shiga ka kawo shawara gida, a cikin wani zai iya kawo shawarar da ya dace da yadda ka ce masha Allah gashi gashi gashi, amma ina ganin kai shawarar ka na da kyau, kai ma naka ba za a kwandon ka ko ce, amma dai ga wannan shawarar da ke gani, ce da wannan shawarar muka ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sa'annan kuma da game da abin da muka azurta su suna ciyarwa, suna ciyarwa game da abin da muka azurta su. Idan muka ba su wani abu na arziki sai ya gane sai su ciyar. Idan muka ba su wani abu muka azurta su haka nan, abin da muka azurta su haka suna ciyarwa. Don da aka Allah subhanahu wa ta'ala ya magana infaki a gurare da dama, wanda aka to mu ciyar haka nan da dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tun kafin lokacin da mutum zai zo ya dinga cewa a mashi jinkiri yayi, kuma wannan lokacin jinkirin ba zai yi ba. Dan da aka ka tara abin da ka tara, abin da kai ba kai shine naka. Ina buga, bari buga mana misali da wanda ya gina masallacin nan. Allah ya ji gashi da rahama, Alhaji Abdullahi. Alhaji Abdullahi da ya gina masallacin nan ya mallaki gidaje da dama. Lokacin da zai gina, da ya sai wannan gidan, zai akwai fili a gaba. A lokacin ya ce mu, ya ce flat aka ce da yi a nan wurin, irin flat irin gidan shi na Zaria Road wanda yake zaga akwai ɗakuna can, za a dinga wani ɗan flat guda biyu a gana a gaba. To da an ce yi wani wasu ƴan flat, wasu ƴan self content a nan da zai abu nan. To a lokacin yake cewa ce ya duba ya ga cewa kai, tunda dai an tara abubuwa dama, ya kamata a yi wani abu. Unguwan akwai bukatun masallaci, dan da haka to a yi wani abu wanda yake zai zama an ma addini. Kaga sai ya zauna ya dinga aiki, aka dinga yi, aka dinga yi, aka dinga yi.
Yanzu a cikin wannan duk hatta zaman da muke na samun lada. Sallah da muka yi ɗazu duk a cikin masallaci yana samun lada. Ka zo ka zauna kana karatun Qur'ani a nan gurin yana samun lada. Ga yawon wasu ayyuka da ya yi wanda yake inda ba ire-iren wa'innan ba wanda yake samun lada irin haka. Wa'incan gidajen an gama raba su. Duka gidajen an gama raba su. Yanzu na wasu ne, na 'ya'ya ne. In za ka zo nan za ka akwai masu shi. Wannan ɓangare kaza na wannan ɓangare kaza na wannan. Su ne yanzu da girman mallakar su. In za ka je wancan gida na gaba haka, an rarraba ga an ci ɗakuna kaza, wannan na wani ne, wannan na wani. Haka nan gidajen duka gaba ɗaya. Har gidan da yake duka gaba ɗaya. To amma shi kuma wannan ba. Wannan za a raba shi. Kaga aikin na nan aikin da yake. Rijiyar nan shi ya gina rijiyar. Kaga yi ana nan ana samun ladan. To wannan na daga cikin abin da aikin alkhairi. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga abin da muka azurta suna ciyarwa. Suna ciyar da dukiyar fi sabilillah. Su ciyar da mabukata, su yi ayyuka na alkhairi. To Allah subhanahu wata'ala wannan ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. A can faɗin Allah subhanahu wata'ala wallazi yajtanibuna kaba'ira al-ismi, akwai fuskoki guda biyu na kira'a a kaba'ir al-ismi, wanda yake fuska ta farko shine kabir al-ismi, wallazina yajtanibuna kabir al-ismi. Wanda suke karanta da kabir al-ismi akwai Imamu Hamza al-Kufi, akwai Imamu al-Kisa'i al-Kufi, akwai Khalaf al-Bazzar al-Kufi. Wanda suna karantawa da ne da a wannan kabir al-ismi. Imamu Hamza, in ka ce Hamza da karanta, kaga da Khalaf da Khallad suna karanta da haka kenan. Dan da haka haka ne Imamu Kisa'i, kaga in ka ce Imamu Kisa'i ya karanta da Abul Harith al-Laythi da kuma Duri an Kisa'i suna karanta da haka. Sai kuma Khalaf, na sha mana magana kan wannan Khalaf din, shine Khalaf din da yake kari a can, wannan rawi a can, kuma a nan cikin Qur'an ashara yana kari. Shine wancan Khalaf din, shine wannan. A can rawi ne, a nan kuma sai zai kuma zama kari a nan, shi ma yana da ruwan shi guda biyu. Allah ya mana dacewa, kada mu shige ta ciki kan wannan. Wannan dai akwai fuska guda biyu inda suke karantawa da haka. Su uku daga cikin Qur'an ashara, Qur'an ashara ko sura suna karantawa da haka. Sa'an nan sauran guda bakwai da suka rage su kuma suna karantawa kaba'irul ismi. Ka gani, kaba'irul ismi da jami'i. Allah ya mana dacewa. Sai aya ta gaba Allah ya ce:
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Kuma yana daga cikin sifofi na shine idan wani ta'addanci ya shafe su, ma'ana aka shafe su da wani ta'addanci da wani zalunci, hum yantasirun, su suna neman taimako wurin ramuwa, ma'ana suna ramawa. Wannan kaga komi suna ajiye shi a muhallin shi, saboda an yi magana kan can kan afuwa, kada ya zama to an yi magana kan afuwa ce to kaza, sai kuma mutum ya koma yana maka a ya ɗauka wannan abun ya zama kawai ya ɗauki abun for granted. To wanda aka Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina idza asabahumul baghy hum yantasirun, su ne waɗanda yake idan ya zama na cewa aka shafe su da wani zalunci, ma'ana zalunci ya shafe su, to za a ga cewa menene yantasirun, ma'ana yantaqimun, suna ramuwa. A irin gurin in mutum ba ahalin da za a mashi gafara ba ne, suna ramuwa.
Na sha gaya mana a nan wurin akwai muna karatun ce ba kowa ake gafarta ma. Akwai wanda in yi maka kai maka mishi kamar da muka faɗi, akwai wanda in taka ka taka shi zaka. Akwai wanda yana maka mari, yana ya maka mari kawai yana yi kawai kai ma ya kai flashback. Da ya flashing you flashback shikenan sai a zauna lafiya. Amma ba ga wani ka mishi to idan ya karɓi ya tafi shikenan. Ta za musulunci ba irin wancan addinin ba ne da za a ce me in an bare ka a kuncin dama ka ba da nan. A da za ka ba da na ba zan kare kuma kana ƙara ba. Wai da wani same ka yi baka mari a nan.